Iran ta yi tafiyar nisan mita 500 a can ƙasan teku, ta je kan dandamalin tekun, sannan ta gina wani ƙarfan concrete, daga nan kuma ta zo ta gina wannan base a wurin. A ƙasan teku yake, amma in ka shiga ciki babu ruwa ko kaɗan a ciki, da ma'aikata da jirage, manya-manyan jiragen submarine, waɗannan jiragen da suke tafiya a ƙarƙashin ƙasa, mulmulallun jiragen nan masu matuƙar haɗari, jirgi wanda babu irinsa matsayin haɗari a duniya, wato submarine. Shi ma submarine yana yawo ne a cikin ƙarƙashin ƙasa ya nutse. To ta yi barikin su daban, ta yi barikin wasu ƙananan jirage waɗanda su ma jirage ne da bullowa kawai suke yi. Ta yi wasu manyan jiragen yaƙi waɗanda suna kai hari ta cikin ruwa. Ta sarrafa wani makami mai yawo a cikin ruwa, shi ana iya harba shi a cikin ruwa ya je inda ake son ya je ba tare da ya fito waje ba, sai ya je inda ake son ya je sannan zai bullo ya je kuma inda ake buƙatar harinsa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai jama'a, yan uwa, akwai submarine da ta girki a wannan wurin, ma'ana jiragen submarine, jiragen nan masu nutsewa, masu tafiya a ƙarƙashin teku. Kuma babban abin da zai auna ma ka gane girman wannan teku ko kuma girman wannan sansanin soji shine an girke wa'annan manya-manyan submarine din a kusa da fuskar wannan base din, ma'ana wannan sansani na ƙarƙashin ruwa, amma a haka za ka hango wannan submarine din ƙananu. Kuma a zahirin gaskiya submarine ƙarami ma tsayin sai kan kai mita 100. Za ka iya tuno me ake nufi da mita a misali na baya. Abin da yake da girman mita 100 an sa shi a wani guri amma an gan shi ɗan ƙarami, to shi gurin ya girman sa yake? Kuma gaskiyar magana, a ƙa'idar aikin soji, duk jirgin submarine da ya kai nisan mita 500 to yana tafiya dab da samun haɗarin rushewa, saboda akwai tafiya a ƙasan da ba zai iya yi ba, saboda connection ɗinsa da komai nashi zai iya lalacewa, zai iya daskarewa, zai iya samun matsala ta wato yankewar sadarwa daga sama, ma'ana daga duniyar mu kenan. Amma kar a manta, ita can ƙasan ta je ma ta girke kayanta a wurin. Kai jama'a, irin ina zaki je ne? Duk submarine ɗin da ka ce ya tafi ƙasa nisan mita 500 daidai yake da ka jefa shi ga ramin halaka. To jiragen ta a can suke, nan ne masansanin su. Sannan babban abin mamaki, yan uwa, inda hadarin yake shine, kun san yanayin makamanta, makami ne daga shi nan ya taho amma na'ura ba ta iya ganin sa, ma'ana makamanta suna da wato layar zana. Dukkanin makamanta in ya taho za ta hari guri, amma na'urorin hange da shinshinar makamai ba sa iya ganin ta. To kun san dai dan adam ba zai iya zuwa wannan gurin kai tsaye ba, dole sai da na'ura za a haska a gano ina ne inda gurin nan yake. To wani abun mamaki, duk girman wannan sansani, Iran ta girka masa na'urorin da na'ura ba wata na'ura da ta iya shinshino ko ta leko ko ta kyallo ma akwai a ina abin yake. Saboda haka shi kan sansanin iya da layar zana, is invisible, na'ura ba ta gano a ina yake ba. To wannan shine tashin hankalin. Shin Iran ina ne ta je ta girka wannan abin? Wannan sansanin a ina aka girka shi? A Gabas ta Tsakiya aka girka shi, ko yankin Europe aka girka shi, ko yankin Amurka aka je aka girka shi? Wannan shine har yanzu babu wanda ya san inda aka girka wannan. Idan ba ku manta ba, dama na faɗa muku cewa tun a baya Iran ta ƙirƙiri wani submarine wanda yake da wani irin hatsabibanci, iya tafiya a ƙasar ruwa, kuma nisansa yana wuce ragowar jirage inda suke tafiya ƙarƙashin ruwa, sannan kuma na'urori ba sa iya ganin sa. Saboda haka Iran tana da hurumin ta kai hari ta gudu ba tare da an gane ta ba. Babu inda ba su kai hari ba a wannan duniya. Sannan sun ƙirƙiri wani makamin missile wanda suna iya harba shi a cikin ruwa, kuma yana iya yin tafiyar kilomita 2700 a cikin ruwan, sannan ya bullo waje ya yi tafiyar kilomita 300, sannan ya je ya daki gurin da ake son ya daka. Shugaban rundunar kare juyin juya halin musulunci na Iran ya bayyana cewa a gaskiya yanzu shirinmu ya riga ya yi ƙarfi, kuma duk tarin makiya ba za su iya cutar da shirinmu na nukiliya ba. Idan kuma an yi yunƙurin haka ko kuma an yi yunƙurin taɓa tsaronmu, to yankin Gabas ta Tsakiya gaba ɗaya na cikin mummunan haɗari. Shugaban rundunar sojojin kuma ya yi kira ga dukkanin masoya ƙasar Iran duniya da cewa su kwantar da hankalinsu. Mu fa yanzu cikin ƙarfin Allah mun fi ƙarfin maƙiyanmu, ba za mu iya yakuwa a hannunsu ba. Dukkan masoya su kwantar da hankalinsu, wannan Iran ɗin ba za ta yaku a hannun maƙiyanta ba. Sannan ya bayyana cewa inda a ce duk satin duniya za mu riƙa bayyana biranenmu na makamin missile da ke ƙarƙashin ƙasa, a ce duk sati guda ɗaya za mu bayyana, ina tabbatar muku da cewa zai ɗauke mu shekara 1 zuwa shekara 2 da wani abu kafin mu kammala. Lallai akwai shiri da Isra'ila da ƙasashen yamma suke yi don su fara ƙoƙarin harar makami ko kuma ce tashar makamin nukiliya ta Iran. Wannan shine dalilin zuwan Amurka da zubewarta da zamanta akan gwiwoyinta akan janye jikinta akan wannan shiri da kuma samun kulle yarjejeniya ta zaman lafiya, kasuwanci tsakaninta da Iran ɗin, kamar yadda dai yanzu Amurka ta fara saisaita alakarta da ƙasar Rasha, kamar yadda na tabbatar dukkaninku shaida ne akan wannan.
Amma gaskiyar magana ba wannan ne dalili ba. Na ga da yawa masu sharhi suka ruɗu akan cewa za a kai wa Iran hari. Wannan shiri rusasshe ne. Amma shirin da yake ƙasa shine hukumomin leƙen asiri na ƙasar Turkiya sun gano cewa ƙasar Iran na shiri cikin hikima, lokaci guda za ta yi wani irin wafci, na shirin dawowa da ƙoƙarin karɓe ƙasar Siriya, kuma shiri ya yi nisa. Hukumomin leƙen asirin ta Turkiya sun bayyana haka ne lokacin da suke ganin motsin Iran. Kuma ku sani, idan har aka zo kwatar Siriya, kar ku manta akwai base da ita kanta Turkiya, ko in ce wani yanki mai girma da Turkiya ta mamaye. Isra'ila ma ta mamaye wani yanki. Kun ga idan an zo, wa za a yaƙa a cikin wannan base, a cikin wannan Siriya? Sannan kar ku manta, mun ga fa alaƙa ta Jolani da ƙasar Saudiya a ziyararsa ta farko da ya zo. Bayan an gama tattaunawa a hukumance, an kai shi gidan soja ne, inda ya tara sojoji, shi ma da kansa ya sa kayan sojoji, wanda yake nuna shirin yaƙi za a yi. Na san duka mutane sun ga wannan. Saboda haka sai ka je ka koma ka ɗauko wancan hoton da na baku na baya tun ranar 17 ga watan Januwari shekarar 2025 ɗin nan. Na ba da wannan sketch ɗin inda na ce muku yaƙi zai da Gabas ta Tsakiya, wato Siriya. Turkiya da ƙawayenta ƙasashen NATO za su taho gaba ɗaya, Saudiya da ƙasashenta ƙawayenta su Dubai da sauran ƙasashe, sai kuma Isra'ila, sai kuma ita kanta Siriya. Waɗannan su ne za a gabza yaƙin da su. Yanzu kun fara ganin alamu sun fara durowa. Amma in ba ku manta ba, a wancan lokacin ban sa muku Amurka ba. Kun ga dai yanzu gashi ana shirin kai hare-hare, ana shirin shiga yaƙi, daidai lokacin da Amurkan kuma ke ƙoƙarin neman sulhu da ko ta wani hali tana neman sulhuntawa.